Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shagalinku Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Zubar Hawaye. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Zubar Hawaye ya ƙunsa. Zubar Hawaye. Babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Garin Yola, kowa ya san mazauna wannan garin mafi akasarinsu Fulani ne. Anguwar Damare, 'yan mata ne da samari, yara da manya, sun yi cincirindo a gurin ɗiban ruwan bohol da ake siyarwa bokiti ₦10, bokiti uku ₦20. Yawanci an fi zuwa gurin ranar da aka kwana biyu babu ruwa. Kasancewar mafi akasarin waɗanda suke siyan ruwa masu sai da ruwan jarka ne wanda suke amfani da ruwa, wato 'yan ruwa. Idan ka wata yarinya ko yaro sun zo siyan ruwa gurin, to ba shakka iyayen marasa ƙarfi ne sosai ko kuma masu cikakken samar. Aisha tana zaune a gefe tana jiran layi ya zo kanta, don bata zo da wuri ba, sai da Yadikko ta ga an kawo wuta sannan ta turo ta. Don idan da wutan NEPA za ka sayi ruwan ya fi arha a kan idan sun tayar da inji. Aisha tasowarta kenan daga makarantar boko, har ta zauna za ta fara cin abinci, Yadikko ta ce ta tafi ta nemo mata mai ruwa. To, ganin an kawo wutan NEPA ne Yadikko ta ce ta zo ta siyo mata bokitin fenti babba guda uku. Kasancewar Aisha ba ma'abociyar son hayaniya ba ne, ya sa ta komawa gefe ta zauna tana cin dankalin Hausa ɗanye, wanda ƙawarta Fatima Alhassan ta bata. Dama ta ɓoye a jakarta, ganin za ta taho ɗiban ruwan ne ya sa ta ɗaukowa a ɓoye ta taho da abinta. Sai da ta yi awa ɗaya kafin aka zo kanta aka zuba mata. Ta dinga ɗaukar bokitin da guda ɗai-ɗai har ta gama, tana shiga gidan da sallama, kanta ɗauke da bokitin sawun ƙarshe. Tana mai farin ciki za ta ci abinci ta wuce makarantar Islamiyya don shirye-shiryen saukar Ƙur'anin da za su yi nan da sati masu zuwa. Bayan ta gama cin abinci, ta miƙe ta wanko hannunta, daman ta yi sallah tun daga makaranta. Hijabinta ta ɗauko da Alƙur'aninta, ta ɗaga labulen Yadikko cikin yaren Fulatanci ta ce, "Yadikko, na gama zan tafi makaranta." Yadikko ta ɗago fuska a haɗe ta ce, "Ba za ki tafi yanzu ba. Ki tafi gidan Inna Wuro, ki gama mata aikinki na safe da baki kammala ba, kafin ki zo ki tafi. In ya so idan kin dawo daga makarantar ko 13n dare ne sai kin gama aikin gidan nan. Ina dalili? Ubanki ya bugi ƙirji ya ce karatu za ki yi, to ga ki ga karatun. Na ji daɗin wannan saukar da za ku yi a radon Allah. Kina gama saukar nan babu wata islamiyyar da za ki sake zuwa. Aiki za ki kama yi tuƙuru gidan Inna Wuro. Tunda ubanki ya hana ki min talla, to ai shi kenan." Cikin sanyin jiki Aisha ta ja ƙafarta, ta maida Alƙur'anin ɗakinta, kafin ta fito ta bar gidan ta kama hanya don zuwa gidan Inna Wuro. Wace ce Aisha? Aisha Usman Abdullahi shi ne cikakken sunanta, shekarunta 16, tana SS1 a boko, Islamiyya kuma tana ajin ƙarshe. Aisha cikakkiyar Bafulatana ce, don idan ta ga dama sai ta wuni ba ta yi maka magana da Hausa ba, miskilanci ta ƙarshe. Sannan kuma kyakkyawa ce ba laifi. Mahaifinta yana harkar gwari ne zuwa Lagos, ba laifi yana da rufin asiri daidai gwargwado. Mahaifiyarta kuwa Aisha ba ta san ta ba sai a hoto. A yanda mahaifin Aisha yake ba ta labari, tun tana wata 8 wata rana da sassafe ta tsallake ta bar Aisha a kan ta bar gidan. A lokacin Yadikko ce uwar gida, tana da yara guda uku. Muhammad, Bilal da Zulai, wanda yanzu haka an yi mata aure, don Yadikko ta ƙi yadda ta yi karatu.
Ba yadda ba a yi da mahaifiyar Aisha ta dawo gidan ba, amma ta ƙi dawowa, kuma ba laifin tsaye ba na zaune tsakaninta da Baffa Usman kamar yadda ake kiransa. Ba yanda Baffa zai yi, dole ya saki matarsa yana ji yana gani. Ba kuma son ta ne baya yi ba. Bayan ta gama iddarta, labari ya zo masa cewa Hafsat mahaifiyar Aisha ta tafi Kano karatun aikin jinya. Fatan alheri ya yi mata tare da cewa, inda rabon mu sake zama, za mu zauna tare Hafsat. Anguwar Damare ta kasance anguwa wadda take gauraye da talakawa da masu kuɗi. Gidan Inna Wuro ya kasance ɗaya daga cikin gidaje masu sukunin anguwar. Aisha tana zuwa aiki gidan ne bisa neman alfarmar da Yadiko ta je yi gidan. Ba tare da sanin Aisha ba, ta samo mata aiki gidan don yin wanke-wanke, shara da girki. Don Inna Wuro tana aiki a NEPA, ba ta zama a gida sosai. Mijinta kuma ma'aikacin CBN ne. Mahaifin Aisha bai san 'yarsa tana zuwa aikatau ba, kuma Yadiko ta ja mata kunne da cewa muddin ta tona mata asiri sai ta kai ta lahira. Aisha ta ji tsoro, don haka ta kama bakinta gam ta yi shiru. Durƙushe yake gaban iyayensa, mahaifinsa yana yi masa faɗa kansa a sunkuye. Alhaji Aliyu ya ci gaba da cewa, na gaji ni kam da ƙararka da ake kawo min. Duk gidan nan kai ne babba, shekarunka 28, amma a ce har yanzu ba za ka yi hankali ba. Yau kai ne gurin wannan yarinyar, gobe gurin waccan. Da zarar an ce ka turo manya sai ka gudu. Har ta kai ta kawo ana zuwa ana sallama da ni, tare da gargaɗin muddin ba neman aure za ka je gurin yarinyar mutane ba, ka daina zuwa. Ni ban san meye ya dawo da kai Najeriya ba daga Ghana. Ka ce lallai a Najeriya za ka yi masters. To ni kam na gaji. Ka shirya tafiya cikin satin nan. Zan nema maka karatu a reshen makarantarku da ke Indiya. Alhaji Aliyu yana gama faɗin hakan ya bar falon ya haura sama ransa a ɓace. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, alamar ɓacin rai. Ya dubi mahaifiyarsa yana mai cewa, Umma, ki taimaka ki sa baki, kar a tura ni Indiya. Wallahi ba sai an kai ni wata ƙasa zan ƙarasa lalacewa ba. A nan ɗin ma akwai mataimaka. Don haka kawai zancen zuwa Indiya a fasa shi. Yana gama faɗin hakan shi ma ya bar falon. Fita ya yi gaba ɗaya daga gidan. Umma ta yi shiru tana jinjina maganar ɗan nata cikin zuciyarta. Haƙƙun haka maganarsa take. Ta san ɗanta baya jin magana. Amma tafiyarsa Ghana karatu don yin digiri ɗinsa ya dawo da wasu mugayen ɗabi'un marasa kyau. Babu abin da ya ragu sai ma ƙaruwa da ya yi. Zuwansa can, sauƙinta ma ya dawo da sakamako mai kyau. Umma ta miƙe jiki ba ƙwari. Ya zaman mata dole ta samu mai gidanta don lamarin ɗan nasu gaba yake yi ba baya ba. Saman ta haura ita ma ta same shi yana zaune a falo, yana kallon news. Don haka ta shiga da sallama. Ya amsa mata. Guri ta nema ta zauna tana faɗin, Alhaji, ka yi haƙuri. A bar yaron nan ya zauna a ƙasar nan ya yi karatunsa don Allah. Idan ba haka ba, ya ƙara komawa wata ƙasar, ina ganin abin da zai sake koyowa sai ya fi haka. Ka duba maganata. Alhaji Yusuf ya ce, shawarar da Alhaji Labaran ya bani kenan. Yanzu muka gama waya, don haka zan bar shi a nan ɗin, amma ba a Kano ba. Ba a Kano ba. Umma cikin jin daɗi ta ce, shi kenan Alhaji. Ina ganin kawai ka tura sa Yola gurin yayana Lawan ya zauna a gidansa. Na san zai saka masa ido sosai. Kai tsaye Alhaji Aliyu ya yi na'am da shawarar matarsa. Waye Alhaji Aliyu? Alhaji Aliyu Ahmad shi ne cikakken sunansa. Ɗan kasuwa ne na gaske a garin Kano, hamshaƙin mai kuɗi ne. Gefe guda yana harkar siyasa kaɗan. Matarsa guda ɗaya ce mai suna Zuwaira, wanda yaranta suke kiranta da Umma. Yaransu guda bakwai, Ahmad ne babba, sai Sadiq, sai Amatullah, sai Nusaiba, sai Walid da auta Safiya.
An yi auren Amatullah watanni 3 da suka wuce, bayan ta yi difloma a England. Ahmad tun tasowarsu mutum ne marar jin magana, ga taurin kai, ba shi da tsoro ko kaɗan. Yana da faɗar gaskiya, baya ɓoye laifinsa in dai an tuhume sa, kai tsaye yake amsa laifinsa in dai ya aikata da gaske. Yanzu shekarunsa 28, ya yi karatu a Ghana, ya karanci medicine, yanzu shekarunsa 2 da watanni da gama digiri ɗinsa, ya dawo gida. Ahmad masoyin mata ne, a cewarsa mata abin so ne. Fitarsa daga gidan kai tsaye dabansu ya tafi, wato majalisa da suke haɗuwa a Fine Time Restaurant, ya samu abokansa wanda akasarinsu yaran masu hannu da shuni ne, suna ta ɗan bushe-bushensu. A nan shi ma ya nemi guri ya zauna tare da karɓar tasa naɗin tabar wiwi ɗin. Bayan ya gama zuzzuƙa ya kalli Mudansir, wato abokinsa sosai sun fi shiri, ya ce, "Ya nawan, zo mu lafe a unguwar Brigade mana, gurin wannan 'yar kwaikwai ɗin." Mudansir ya kalli Ahmad ya ce, "Dole ne mu lafe nawa," ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Wani daga cikin abokansu ne ya kalli Ahmad ya ce, "Nawa nawa." Ahmad ya ce, "Ya aka yi ne nawan?" Abokin ya ce, "Nawa kana son mata." Ahmad ya ce, "Dole ne na so mata abokina, domin su ɗin abin so ne." Ya ƙarasa faɗa tare da tafiya gurin da ya faka motarsa. Mudassir yana biye da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba aka samar wa Ahmad Aliyu Hamid admission a cikin garin Yola. Da daddare babansa yake sanar masa tare da cewa, "Jibi za ka tafi, don an riga an fara lectures, ni ma alfarma aka min aka ɗauke ka. Dube ka Ahmad, babba da kai, kai da za a ce kana tsaye a kan karatun su Sadiq, amma kai ne baya, komai sai na tsaya na yi maka, saboda shiririta irin taka. Na san maganinka, kana gama masters ɗin nan aure zan maka. Idan ma baka kawo min mata da kanka ba, ni zan samo maka." Ahmad kansa a sunkuye ya ce, "Na gode Abba, Allah ya saka da alheri." Alhaji Aliyu fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ba komai, Allah ya ƙara shirya min kai." Umma ta ce, "Amin." Miƙewa Ahmad ya yi yana ce ma iyayensa zai je gidajen abokansa ya fara yi musu sallama tun yau. Suka yi masa fatan dawowa lafiya, ya sa kai ya fita. Kai tsaye gidan su Mudansir ya fara zuwa, yake ba shi labarin tafiyarsa Yola jibi domin yin masters. Cikin farin ciki Mudansir ya rungumi Ahmad tare da cewa, "Gaskiya abokina, ni ma wallahi jibin zan tafi. Ɗazun tsoho yake faɗa min, wato baban Mudan ɗin. Dama ina so na je na faɗa maka ne tare da ainihin za a raba mu. Ashe muna tare? Wayyo nawan." Ahmad ya ce, "Kai, amma muna da sa'a. Zo mu tafi mu samu guys mu ɗan busa kafin anjima." Haka suka shige motar da Ahmad ya zo da ita don zuwa Fine Time Restaurant. Mudansir abokin Ahmad ne na sosai. A shekaru ma za su iya zama sa'annin juna, tun daga secondary school suke tare har zuwa jami'a a Ghana. Halinsu ɗaya ne, shi ya sa suke abota sosai. Course ɗin kowa daban. Mudansir ya karanci engineering, saɓanin Ahmad da ya karanci medicine. Suna isa majalisar tasu suka ba ma juna hannu aka gaggaisa, gaisuwa irin ta manyan yara. Ahmad yana zama ya jawo shisha ya fara zuƙa, tare da faɗin, "Yau shishar nan babu flavour masu daɗi. Waye ya haɗa ta ne?" Harun ne ya ba shi amsa da cewa, "Waye kuwa idan ba Faruk ba?" Ahmad ya gyaɗa kansa tare da lumshe idanuwansa kafin ya ce, "Guys, za mu yi kewar ku fa, domin jibi za mu wuce Yola mu ƙarasa lalacewa a can ni da Mudansir." Da sauri sauran abokan suka ce cikin haɗin baki, "Kai, za mu yi missing ɗinku nawan, but ba komai, ai ana tare."
Mudan cikin ɓacin rai ya kalli Ahmad ya ce, "Wai kai ba za ka rage bulbulawa cikinka wannan hayaƙin ba, alhalin ka karanta ka san illarta? Ni da ban karanta illarta ba ina nesa-nesa da ita saboda lafiyata, amman kai wai mai zama likita kenan fa nan gaba ko?" Ahmad cikin halin ko-in-kula ya ce, "Ka ji Mudan, haka yake kiransa, da zancen banza tun a secondary school. Na so na fara wannan harkar ta makewa na ba wa zuciyata haƙuri, sai da na tafi Ghana. To ina ma ruwanka ne? Ni fa gwara ni da son matana a baki ne, ba na zina. Kai kuma fa? Kuma da kake cewa zan zama likita, ni na faɗa maka zan yi aiki a ƙarƙashin wani? To bari ka ji, dama irin wannan damar nake nema. Muna zuwa Yola zan fara sakin waƙoƙin da na yi na hip hop da sunan da nake amfani da shi a Ghana zan yi amfani da shi a nan, wato AA Hameed, sai mu ga ƙarshen lalacewa." Mudan dai bai ƙara tanka masa ba, sai ma tabar wiwi da ya naɗa shi ma ya fara bankawa cikinsa saboda ransa ya ɓaci. Da daddare Ahmad ya lafe ba tare da ya nemi rakiyar Mudan ba zuwa unguwar Kabuga gurin wata 'yar kwaikwai da ya haɗu da ita kwanaki 4 da suka wuce. Don yau yana so su yi sallama da ita ne. Ma'ana yana so ya ɗan yi romancing ɗinta na bankwana. Yana zuwa ya kira ta a waya ta fito kai tsaye. Bayan motar ta buɗe ta shiga. Ahmad ya ja motar zuwa wata bishiya wanda gurin ba wadataccen haske. Ya ajiye motarsa a gurin ba tare da ya buɗe gaban motar ba. Ta ciki ya zagayo bakinsa ɗauke da cingom mai daɗin ƙamshi. Yana zuwa ya rungumo budurwar tare da aika mata da kiss ta ko'ina. Ni dai a nan na bar musu motar na fito. 'Yan uwana mata, da gaske kar ki yarda ki sake jiki a gurin namiji kafin aure, ko da a ce auren naki zai yi. Allah ka yi mana tsari da samarin shaho ko 'yan shan minti. Sun daɗe a haka kafin Ahmad ya sake ta bayan ya tabbatar ya samu natsuwa daga gurinta. Ya kalle ta yana maida numfashi da ƙyar ya ce, "Fido, jibi zan tafi Yola karatu, but zan nemo ki a waya, idan ta kama ki zo sai ki zo ma kin ji?" Idon Fido a lumshe ta buɗe su da ƙyar tana cewa, "Ni kam gaskiya AA Hameed na gaji. Kai kullum ba za ka yi sex ba sai dai romancing? Ka bar ni a wahalce, ni kam zan daina sake maka jikina gaskiya." Ahmad ya ɗaura fuska yana faɗin, "Sau nawa zan faɗa miki bana zina? To ba zan yi ba, ina neman tsari da kusantarta. Ni fa duk lalacewata ban kai nan ba, kuma sai da na faɗa miki tun farkon fara mu'amalarmu. Idan hakan bai miki ba sai na manta da ke idan na je Yola." Cikin sauri Fido ta ce, "Haba nawan, ina jin daɗin harka da kai a hakan ma. Ba laifi, ina jiranka. Zan tsumayi kiranka a waya. Please kar ka manta da alƙawarinmu na aure." Ahmad ya ce, "Ba komai, mu je na sauke ki a gida, ga 50,000 ki kashe, ki ƙara kayan makeup." Da sauri Fido ta karɓi kuɗin ya ja motar suka tafi. Ko godiya ba ta yi masa ba. Fatima ce ta yi sallama gidan su Aisha, ta ji shiru ba a amsa ba. Kai tsaye ɗakin Aishar ta dosa, ta tarar Aishar tana sallah. Don haka cikin Fulatanci Fatima ta ce, "Daman kina sallar la'asar ne?" Aisha da ta yi sallama dama raka'ar ƙarshe take yi. Ta kalli Fatima tare da murmushi ta ce cikin Hausa, "Eh Fatima, sallah na yi yanzu na dawo daga gidan Inna Wuro. Ya Dikko kuwa? Ta fita suna." Cikin tausayawa Fatima ta ce, "Ya aiki? Gaskiya ya kamata ki faɗa wa Baffa wannan azabar da take gana miki. Aradu abin ya yi yawa. Yanzu fa aikin gidan nan za ki fara tunda kin gama na gidan Inna Wuro ko?" Aishar ta ce, "Eh mana." Fatima ta ce, "To idan Baffa ya dawo, ya kuke yi? Kina zuwa gidan aikin kuwa?" Fatima ta ce, "Eh ina zuwa, amma ya Dikko ta ce masa wai koyon ɗinki nake zuwa."
Fatima ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Ba komai, akwai Allah." To masu sauraro.